ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، إخوة الكرام، نحييكم بتحية الإسلامية المباركة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kamar yadda jama'a da suke cikin wannan masallaci suka gani, yau mun samu halartar babban bako wanda yake ɗaya daga cikin du'a a cikin wannan gari namu na Kano mai albarka. Allah Maɗaukakin sarki ya azurta mu da halartarsa zuwa wannan gari, khususan zuwa wannan masallaci na Jami'a Anas bin Malik wanda yake ƙofar kuɗin Tambarawa. Yau muna kyautata zaton, in ban manta ba, 25 ga wata, ko ce 26 ga watan Shawwal, ga watan 10, hijira 1445, wanda ya daidai da 5 ga watan 5, hijira 2024. Mun haɗa wannan masallaci don gabatar da muhadara ta ɗan uwa daga cikin wanda yake wannan da'awa ake cikin wannan gwagwarmaya da faɗi tashi, shi ne Malam Yusuf Sabiu Ishaq, wanda za mu taya shi murnar auratayya wanda Allah ta'ala ya azurta shi da ita. Muna addu'a Allah ya ba su zaman lafiya, kuma Allah ya tabbatar da alkhairan da suke cikin wannan rayuwar ta auratayya. Da dukkan wanda aka yi da wanda za a yi, muna roƙon Allah ta'ala ya tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a gidan da dukkan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A gaba gare ni, ko in ce farko za mu gabatar da malam kamar yadda ka'ida, ko in ce mafi galibin idan an zo gabatar da muhadara irin wannan, aka gabatar da malami mai gabatarwa. Farko dai akwai tsarin da aka zo wajen gabatar da malam. Farko dai akwai suna, akwai mu'ahilat ilmiya, sannan akwai maidanin ilmi, sannan an-nashatu da'awi. Malam ba kuma yana suna gare shi ba, malam cikakken sunansa shine Lawan Abubakar Shu'aib, wanda aka fi saninsa da Malam Lawan Shu'aib. Mu'ahilat ilmiya, ɓangaren ilimi kuma, malam ya yi primary school ɗinsa ne a Ƙofar Na'isa, makarantar primary a Ƙofar Na'isa ya gabatar da ita. Sannan ɓangaren sanawiya kuma malam ya yi makarantar da galibi a sanin da makarantar Aliya, ɓangaren secondary school har zuwa sanawi ɗinsa. Sai ɓangaren jami'a, malam ya gabatar da karatunsa a Umdurman, wanda ya gabatar da digirinsa na farko a ƙasar Sudan a wannan jami'a da ake kiranta da suna Umdurman. Sai kuma marhala magister zuwa doktora, malam ya gabatar da marhala magister ɗinsa ina halin doktora ɗinsa a Jami'atul Qur'an wa Tahsil Ulum. Malam ya gabatar da magister ɗinsa a nan, sannan doktora kuma yana cikin ne waɗannan fitintunu suka taso, fatan wa Allah ta'ala ya tabbatar mana da su. Malam a yanzu haka ina halin doktora a cikin wannan jami'a da muka faɗa, kuma ita ma dai har ila yau tana ƙasar Sudan. Maidan ilmi, malam fagagen ilimi, kamar yadda galibi wanda ya dawo da karatu kuma yana shiga fage na ilimi da kuma fage na da'awa da sauransu. Malam ya yi karantarwa a babbar cibiya wadda take Usman bin Affan da ke Gadon Kaya, ma'ana Shakundum kenan, santa ta fitar da ɗalibai ɓangaren da'awa, aƙida da sauransu. To malam yana cikin wanda ya kwankwaɗa wa ɗalibai ilimin aƙida da karatu da sunna a wannan guri na Usman bin Affan da ke Gadon Kaya. Sannan a yanzu haka malam yana matsayin lecturer ne a cikin kulliya ta Aminu Kano, wadda aka fi sanin ta da legal kenan. Malam yana muhadiri a nan. Annashatu da'awi, ma'ana ɓangarori da malam yake gabatar da annashatu na da'awa nasa, na farko akwai durus wanda yake gabatarwa a masallatai daban-daban. Sannan akwai abin da ya shafi muhadarat ilmiya daban-daban, taujihat da abubuwa da suka shafi abin da ya shafi karantarwa, laccoci da abin da ya kama da haka. Sannan halan malam yana da makaranta da ake kiranta Darul Mu'minat ɓangaren mata. Sannan kuma malam har ila yau shi limami ne a masallacin Jami'a Abubakar Jibril wanda aka fi sani da Turayo. To kai tsaye kada in fiye tsawaitawa, malam dai ga mu gare shi Zai gabatar mana da muhadara a wannan gari, a wannan lokaci, a wannan masallaci. Fatan Allah ta'ala ya masa tawfiki da sadadi da abin da ya zo mana da shi da tsarabobi. Fatan mu ƴan uwa ba mu kulawa mu ji abin da malam ya zo da shi. Sannan akwai baƙi da muka samu daga cikin wannan gari namu mai albarka. Akwai Profesa Malam Kowa ya shigo a cikin wannan, Malam Shayib kai afwan, Profesa Malam Shayib, Allah ya masa shigo ya ƙara so ga shi nan na sa kan table. Haka nan akwai babanmu mahaifi a gurinmu, shi ne Malam Muhammadu Inuwa, mahaifi a gurin Malam Adamu, shi ma ya gabato. Akwai babanmu, yayanmu, kakanmu har ila yau, Alhaji Sani Usman mai fata, kuma Allah ya masa gabatowa. Sannan akwai kakanmu har ila yau, Alhaji Aminu, wanda aka fi sani da Alhaji Kane. Sannan akwai baba a gare mu har ila yau, a Malam Sabiu afwan. Sannan ga manyan malamanmu, akwai su Malam PRO na Izala da ke Dawakin Kudu da baki da ya samu halatta, da Malam Suleiman, wanda suke garin farkuwa ake ta fafutuka wajen da'awa, wajen yaɗa sunna, sun samu halartuwa. Mai musu barka da zuwa. Muna fata Allah ta'ala ya dakatar da mu cikin abin da za mu saurara da kuma abin da za a gaya mana, mu samu tawfiki da sadadi. Malam ne tafaddal shukran wa ma'jura.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بيانك يقوى، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya kaddara haɗuwar mu a wannan marece na Lahadi 26 ga watan Shawwal a shekara ta 1445 hijiran manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda kuma ya daidai da 5 ga watan 5 a shekara ta 2024 miladiya, a wannan gari na Tamburawa, kuma a wannan masallaci mai albarka wanda yake amsa sunan sahabi mai albarka Anas ibn Malik. Kamar yadda ɗan uwa mai gabatarwa ya gabatar, mun haɗu ne don mu yi wa kanmu da kanmu matashiya a ƙarƙashin munasaba ta ƙaruwar aure da ɗaya daga cikin 'yan uwa masu albarka na wannan majalisi ya samu. Da haka da farko mune masa addu'a, Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa albarka, ya sanya masa albarka, ya haɗa tsakaninsa da iyalinsa da alkhairi. Wannan ita ce addu'ar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yi, wanda na fassara mana ita cikin yaren Hausa. Idan mutum ya samu ƙaruwar aure cikin sahabbai, manzo Allah yakan ce barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a bainakuma fi khair. To haka nan muna fatan dukkanin ma'auratan cikinmu masu iyali, Allah ya ci gaba da yi musu jagoranci, kuma Allah ya ci gaba da yi mana albarka a cikin iyalanmu. Matashiyar tattaunawa ta, duk da lokaci ya riga ya ja, sunanta shine ina muka dosa.
Yana da kyau a ce in ka sani ka sani, in kuma baka sani ba to ka sani, in kuma ka sani to ka ƙara sani. Daga ina kake kuma ina zaka. Wannan kalma ga ta takaitacciya, mai sauƙin a faɗa, mai sauƙin a fahimta, amma da yawa daga cikin mutane ba sa fahimtar ta. Yanzu da yawa daga cikin mutane in za ka tare su ka ce cikin minti 5 gaya min me ka zo yi duniya, daga ina kake kuma ina za ka. Wani kila sai ce ka raina masa hankali, ya ma za a ce daga ina yake kuma ina zai je. Wannan kuma tambaya ce mai matuƙar muhimmanci, wanda ko an yi maka ita ko ba a yi maka ita ba ya kamata ka tanadi amsar ta ka ajiye. Shi ɗan adam da kake gani tafiya yake yi, ita kanta duniyar da kake gani tafiya take yi. Tunda Allah ya halicci duniya tafiya take kuma bata tsaya ba, amma akwai inda za ta. Akwai matuƙar da in ta kai dole za ta tike, za ta tsaya. To amma da yawa daga cikin mutane ba su fahimci wannan ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadahan famulaqih. Ya kai ɗan adam, lalle kai kana yin aiki wurjanjan dan zuwa kaiwa ga Ubangijinka kuma za ku haɗu da shi. A wata ayar Ubangiji madaukakin sarki ya ce fafirru ila Allah, ku taho a guje ku zo ga Allah. Masu hankali cikin bayi da imani sun fahimci wannan manufa ta Ubangiji, amma akasin haka ba su fahimta ba. Wani ya ɗauka ita wannan duniyar ana yin rayuwa ne a cikinta, ‘ya'ya suna gadar iyaye, iyaye suna gadar kakanni, da haka da haka, babu wata manufa, babu kuma wani abu da zai biyo baya. Kamar yadda kafirai suka ce in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr. Kawai rayuwar duniya ce, muna mutuwa muna rayuwa, sauyawar zamani ne kawai yake karar da mu. Babu maganar Allah, babu maganar manufa, babu maganar ina aka dosa. Wannan ko shakka babu kidahumanci ne, ƙauyanci ne, doɗewar hankali ne da tunani. Shi yasa Imam Nawawi a cikin littafinsa na Riyadus Salihin a farko sai ya buɗe da wani baitin waƙa wanda yake nuna su wane ne masu hankali da tunani cikin mutane. Su ne waɗanda suka san ita rayuwa tafiya ce, kuma wannan tafiyar akwai inda za a kai. Ya ce inna lillahi ibadan futana ɗallaƙun duniya wa khaful fitana nazaru fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Yace inna lillahi ibadan futana, lalle Allah yana da wasu bayi masu kaifin hankali da tunani. A lokacin da mutane suke shirme da baragada, su suna cikin nutsuwarsu, domin sun san manufar da suka zo yi a duniya kuma sun san aikin da ke gabansu. Rikita-rikitar rayuwa da ƙuncin rayuwa da hauhawar farashi baya mantar da su manufarsu ta rayuwar duniya. Waɗannan su ne mafi hankali da tunani a cikin bayan Allah. Hankali ba shine mallakar abin duniya ba. Hankali ba shine samun biyan buƙatar rayuwa ba. Hankali ba shine samun mulki ba. Kamar yadda kuma hankali ba shine gina gida mahadika ture ba da auren mata dan a hole a gwangwaje. Wannan duk baya daga cikin hankali. Wannan larurori ne na rayuwa. To amma hankali shine ka san me na zo yi a duniya, shin kuma abin da na zo yi din ina yi?
Da haka Imamun Nawawi ya ce su waɗannan bayin Allah masu hankali da tunani, ɗallaƙud duniya, sun yi wa duniya saki uku, sakin da babu kome, wa khaful fitana, saboda tsoron fitintunin da ke cikinta. Ya ce da farko nazaru fiha, sun yi duba na tsanaki game da duniya, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana mecece duniya. Ubangiji ya ce inna ma masalul hayatid duniya kama in anzalnahu minas sama fakhtalata bihi nabatul ardi fa asbaha hashiman tadruhu ar-riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Kadai misalin rayuwar duniyan nan kamar ruwa ne da aka saukar da shi daga sama, ya zo ya cakuɗa da ƙasa, tsirrai suka fito, kuma ana nan ana nan suka bushe suka zamo karmami, ƙasa tana iska tana ɗiba tana sheƙewa. Abin nufi ba ta da tabbas. Irin yadda ka ga shuka tana bushewa, ka neme ta ka rasa, iska ta sheƙe ta, wanda wannan yana nuna rashin tabbaci, to haka rayuwar duniya take. A wata ayar Allah ya ce inna ma masalul hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama'i faqtalata bihi nabatul ardi mimma ya'kulu an-nasu wal an'am, sai ce hatta idza akhazatil ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw nahara faja'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams. Ma'ana dai duniya ba ta da tabbas. To idan ka kalli su kuma 'yan duniyan, kashi ɗayan uku ne. Duk mutumin da yake rayuwa a duniya, in dai duniya ce a gabansa, to bai isa ya fita daga cikin ɗayan ajujuwan nan guda uku ba, wanda aya cikin Suratul Hadid ta yi magana a kai. Ubangiji ya ce i'lamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahawun wa zinatun wa tafakurun bainakum wa takathurun fil amwali wal auladi kamathali ghaythin a'jaba al kuffara nabatuhu thumma yahiju, haka ne, fatarahu musfarran thumma yakunu hutaman wa fil akhirati adhabun shadidun wa maghfiratun min Allah wa Ridwan wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ubangiji madaukakin sarki ce ilamu, ku sani, ma'ana in kun sani ku ƙara sani, in kuma ku sani ba ku sani. Annamal hayatud dunya, ita dai rayuwar duniya, la'ibun, wasa ne, wa lahawun, da wargi. Me bambancin la'ibu da lahawu? Sau da dama Allah subhanahu wata'ala yakan haɗa su dan ya nuna mana suna da bambanci, domin in ma'anarsu ɗaya ce to ba za a haɗa su a waje guda ba. In an ambaci ɗayan sai a ƙyale ɗayan. Amma idan abu ma'anarsa guda kuma ka faɗe shi ka maimaita, to ya zama gwaranci, babu fasaha. Shi kuma Ƙur'ani littafi ne na fasaha da azanci. To shi yasa sau da dama Allah madaukakin sarki yakan haɗa la'ibu da lahaw. Wa zarul ladina ittakhadhu dinahum la'iban wa lahawa, innal ladhina ittakhadhu dinahum la'iban wa lahawan wa gharratuhumul hayatud dunya falyawma nansahum kama nasu liqa'a yawmihim hadha wa ma kanu bi ayatina yajhadun. To a nan ma sai Allah ya ce la'ibun wa lahawun, wasa ne da wargi. Shi yasa a Hausa sai a ce wasa, sai a ce wargi. Wasa malamai suka ce shine abin da ake yi da jiki, wargi kuma shine abin da ba a yi da jiki sai dai da baki. Wasu malaman su ce a'a, wasan yara da wasan manya. Kaga wasan yara da jiki suke yi, in ka ji ƴar gala-gala yara ne, in ka ji langa yara ne, in ka ji gardo-gardo yara ne, in ka ji makawiya yara ne, in ka ji ƴar birin-birin yara ne. Babba baya wannan. Amma idan ka ji ba'a da zolaya, wannan manya kenan. A ce maka wasan Kano da Zaria, wasan Katsina da Haɗeja, wasan bare-bare da Fulani, wasan zage-zage da Kanawa, wannan lahau kenan.
Wargi, zolaya. To malamai suka ce abin da ake nufi, ita duniya, in ka kalli duniyar yara, to zaka ga ba abin da yafi ɗaukar hankalinsu sai wasa na motsa jiki. Filin ƙwallo ne zaka gansu, wajen table tennis ne zaka gansu, wajen sunuka ne zaka gansu. To wannan duniyar samari kenan, 'yan ƙwalisa da 'yan mata. Sai ka ɗauka kamar wannan ne abin da suka zo yi duniya. Wani a wajen wasan ƙwallo za a kashe shi, shahidi ne amma na ƙwallon ƙafa, ko ya kashe ko a kashe shi. Wani a wajen celebration na wani abu da yake so ya samu, a nan zai mutu, shahidi ne amma na celebration, aliyazu billah. Idan kuma ka dawo duniyar manya, to kuma su zaka ga babu abin da ke gaban su in duniyar ta yi musu daɗi sai ba'a da cece kuce da karanta abubuwan da za su ɗebe musu kewa, su sa su farin ciki, su sa su raha, su sa su dariya da kakaci. Kai ka ce su ma wannan abin shi suka zo yi duniya, alhalin ba shi suka zo yi duniya ba. To har ila yau Ubangiji ya ce wa zinatun, kuma duniya na daga cikin abin da ake bawa muhimmanci a cikinta wanda kuma ba shi ba ne yafi muhimmancin, shine kwalliya da ado. To anan wasu malamai suka ce shine in ka dawo duniyar 'yan mata, za a sa eyeshadow, za a yi makeup, za a yi a cuci maza, za a yi cike-cike, za a yi kaza, za a yi kaza. Idan ka kalli budurwa, idan akwai ta a gidanku, ba abin da ke ɗaukar hankalinta sama da wannan. Sabon style ne na ɗinki ya fito, a'a, ina ne inda za a je a samu background a yi hoto don a sa a social media. Zina, kwalliya, ƙawa, ‘yan ina da biki, ko an gayyace ta ko ba a gayyace ta ba. To haka nan idan ka kalli duniyar sarakuna, su ma kullum gasar ado dangin ɗawisu. Ubangiji ya ce wa tafakurun, sai kuma alfahari, fil amwali wal auladi, cikin dukiya da 'ya'ya. Shi kuma wannan sai ka je wajen 'yan kasuwa da waɗanda duniyar take garawa. Yanzu duk wannan talaucin da muke ciki da wannan bugun da talaka yake sha, to a wajen masu wadata ba ta wannan ake ba, ba wannan lissafin ake ba. A lissafin da ake yi a shekarar da ta wuce, shi miloniya ne. Idan ka ji an ce miloniya, wanda ya mallaki miliyan, amma dai har yanzu bai kai biliyan ba. Kudinsa sun kai miliyan 100, 200, 300, 400, har 999, da haka har yanzu miloniya ne. To yanzu yunƙurin da yake ya fita daga layin miloniya ya shiga layin biloniya. Wallahi haka zaka ji suna faɗa. In umara aka je ko aikin haji, ka laɓe cikin alhazai, to labarin da zaka ji suna ta yi kenan. Ai wani a shekarar da ta wuce ya fita daga ajin miloniya ya shiga biloniya, yanzu ya mallaki biliyan, an fara kuma ita ma dasa mata lissafi. Biliyan 1 da dubu 100, biliyan 1 da miliyan 100, biliyan 1 da miliyan 100 kaza. Daga nan kuma fa ba hutawa zai ba, yanzu ƙoƙari yake shiga layin triliyoniya. To hakan hakan tun ana yi a naira a naira, za a zo a ce kai da Allah rabu da shi, ai biloniyan na naira ne, za a zo na dala. Akwai wani hamshakin mai kuɗi da muka haɗu da shi a Lagos azumin mukan bara lokacin ina tafsiri a Lagos, yake gaya min, malam, a wannan shekarar wane ya faɗi wani babban mai kuɗi na duniya Balarabe, ya ce a wannan shekarar zai zama triloniya amma na dala. A duniya shi zai fara shiga. Shi dukiyarsa a dala yanzu ta kai tiriliyan. Shi ne wanda aka ce fada-fada yana da ita guda 500. Fada-fada. Kuma fa ba fada fada ta gaske mai amsa sunan fada ba, wacce aka gina ta da gwal da lu'u-lu'u da kaza.
Idan kuma ka dawo wajen mu kuma ya ayyuhan nasu, yau an ci ne ana tunanin gobe ma za a samu a ci, jibi ma za a samu a ci. Ya Allah zai yi da mu gobe? Shin man zai tsaya a 1,000 da naira 20 ko zai ƙara ko zai rage? To Bahaushe ya karin magana ya ce kowa da kiwon da ya karɓe shi, kishiyan mai akuya ta sai kura. Duniya kenan, wai zaman ƴan marina, kowa ya kalli gabansa. To amma mu sani ya ƴan uwa, duk ajin da Allah ya aje ka, to akwai wata hidima da take kanka ta dole. Wannan duk abin da kuka ga muna yi na faɗi tashin duniya, wallahi ba shi ba ne ƙashin bayan rayuwar, ba shi muka zo mu yi ba. Abin da ake kira da ribar ƙafa ne, wai kura ta taka kwaɗo. Kura ba ta fitowa dawa don ta farauci kwaɗo, ta fi ƙarfin kwaɗo. Amma tare da haka kura in tana tafiya ba da sani ba sai ƙafar ta taka kwaɗo, sai ta ce to ribar ƙafa, shi ma sai a ɗauka, sai a lankwama, sai a ci gaba da tafiya. Da haka idan a ajin masu wasa ka samu kanka saurayi ne ɗan bana bakwai, to ka sani wannan wasan ba zai ɗore ba, na wani lokaci ne. Duk wani fagen gem da ka samu kanka a ciki a yau, ka je ka binciki tarihin wannan fagen shekara 100 baya, 200 baya, suwaye yau ina suke. Yanzu idan kai boxing ne yake burge ka, je ka kalli su Muhammad Ali, su Mike Tyson, ina suke a yau? Za ka ga kafin su mutu wasunsu sai da suka dawo tura su ake a wheelchair, an yi an gama. Idan kai ɗan damben wrestling ne shi yake burge ka, to ka je ka tambayi ina su Hulk Hogan, ina su Mighty Ego, ina su, ina su, ina su, duk sun tafi. Idan kai ƙwallon ƙafa ne ke burge ka, ina su Zico, ina su Pele, ina su Diego Maradona, duk yau babu su. Idan kuɗi ke burge ka, ɗan kasuwa ne, ina Alhaji wane, ina ɗan Ƙaruna, ya tafi sai tarihi. Idan mulki ne da isa, ina Zulƙarnaini, ina Daƙayanus, ina Buktu Nasar, kai ina Annabi Sulaiman, ina Annabi Dawud, duk sun tafi. Abinda ake nufi, babu wanda zai dawwama, babu wanda zai tabbata. In hanyar kirkin kake bi haka ce, in ta banzan ce ma haka ce. To riba shine ya zama cewa ta kirkin ka bi, ita ce a ƙarshe ba za ka yi waiwayo baya ka tarar ba kowa ba, a wai ƙarshe ba za ka ciji ɗan yatsa ba, a ƙarshe sai ka cika da farin ciki da godiya ga Allah. Wa qalu alhamdulillahi alladhi azhaba anna alhazan inna rabbana laghafurun shakur alladhi ahallana daral muqamati min fadlihi la yamassuna fiha nasabun wa la yamassuna fiha lughub. Ɗan aljanna ne kaɗai in suka shiga aljanna za su ce alhamdulillah, su yi ajiyar zuciya, su yi numfashi, su gode wa Allah, su ce alhamdulillahi alladhi azhaba anna alhazan, godiya ta tabbata ga Allah da ya tafi mana da damuwa, ya tafi mana da takaici. Domin cikin duk waɗannan abubuwan da muke yi a duniya kuma dole ne ka rayu da takaici, dole ne ka rayu da ɓacin rai, dole ne ka rayu da kana son abu ya yiwu amma ba zai yiwu ba, saboda ba kai kai kanka ba, yin ka aka yi. Kuma duniyan nan da kake gani akwai mai ita, kuma abin da ya so shi ke faruwa a cikinta. Idan mulki Allah Maɗaukakin sarki ya ara maka, baka isa ka ce duk abin da kake so zai yi ba, ba zai yi ba, saboda mulkin naka Takaitaccen mulki ne, ƙwarya-ƙwaryen mulki ne, ba isasshen hamshakin mulki ba ne ba. Isasshen hamshakin mulki shine na Allah, wanda babu abin da zai faru sai da izininsa. Amma duk wani ɗan adam da ka sani a gidansa ma ana yin abin da baya so, kuma bai isa ya hana ba. Bai isa ya hana ba. Dole ne cin kasuwa da maki, in ji Bahaushe ko? Baka da yadda ka iya. To wannan ɓacin rai da wannan baƙin ciki da wannan damuwa da takaici, ‘yan aljanna za su ce mun gode wa Allah da ya tafi mana da waɗannan. Ya saukar da mu gidan dawwama shine aljanna. Min fadlihi, daga falalarsa. Ma'ana ita aljanna idan kaga ka kai cikinta, to kawai taimako ne daga mankatari na Allah. Aiki sababi ne na shiga aljanna, amma bai isa ba ya biya abin da ke cikin aljanna. Mu yi imani sababi ne na mu shiga aljanna. Mu yi aiki nagari sababi ne na mu shiga aljanna, amma imaninmu da aikinmu nagari ba shine zai kai mu aljanna ba, sai in an haɗa da falalar Allah. Amma dai Allah ya gaya mana, innal ladina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyya jazaohum 'inda rabbihim jannatu 'adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu anhu dhalika liman khashiya rabbah. To amma ya tabbata cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce na rantse da wanda raina ke hannunsa, aikin ɗayan ku bai isa ya kai shi aljanna ba, kowa ya shi. Sahabbai suka ce ko kai? Yace ko ni, illa an yataghammadani Allahu bi rahmatin min, sai dai in Allah ya game ni da rahamarsa. To Allah ka game mu da rahamarka. Da ka ‘yan aljanna cikin godiyar da za su yi wa Allah idan sun gama fafatuka da faɗi tashi na wannan rayuwa, Allah ya kai su aljanna, mun yi gangar gangar mun gangara mun shiga aljanna da yadda Allah. Sai su ce to godiya ta tabbata ga Allah da ya tafi mana da damuwar duniya kuma ya zaunar da mu wannan gida na dawwama da falalarsa. La yamassuna fiha nasabun, a cikin wannan gida babu wahala, wahala ko ta mecece, wahala ta zafi, wahala ta sanyi, wahala ta hauhawar farashi, wahala ta cizon sauro, wahala ta ɗauke wutan nefa, wahala ta kaci amma baka ƙoshi ba, wahala ta kana neman ruwan sanyi ga zafi amma babu ruwan sanyin, kankara da kuɗinka ba za ka samu ba, wahala ta koma me a aljanna babu wahala. La yamassuna fiha nasabun, sannan wala yamassuna fiha lughub, kuma babu gajiya. Me yake gadar da gajiya? Wahala. To babu wahalar, ballantana gajiyar. To amma me yasa aka hada biyun alhalin suna da bambanci? Malamai suka ce da Allah da ya ce babu wahala, da ba sai ya ce kuma babu gajiya ba. Amma sai wasu malamai suka ce a'a, akwai gajiyar da wahala ce take kawo ta, akwai kuma gajiyar da daɗi ne ma ke kawo ta. An gane ko? Idan yanzu misali mutum bai da aikin yi, ya je yana hutu a wani waje na hutawa, in dai a duniya ne, to hutun kansa yana iya sa maka ciwo. Baka yi aikin komai ba sai ka ji wani lokaci ka gaji. To kaga wannan ita gajiyar ba ta me, ba ta wahala bace, ba ta aiki bace. To ita a aljanna babu kawai kana zaune ka ji ka gaji jikinka ya ma tsami ba tare da kayi aiki ba, ba irin wannan wahala. Ba kuma kayi aiki ka ji ka wahala, duk babu. Shine ma'anar nasabun da lugubun. La yamassuna fiha nasabun ay ta'abun, wa la yamassuna fiha lugubun ay iya'un. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala yana gaya mana cewa ne akwai abin da idan muka yi, duk wahalar da muka sha a duniya za ta zama tarihi. Duk wahalar da za mu sha a duniya da takaicin da za mu sha a duniya, a baya farin ciki zai biyo baya. To amma idan ba mu yi irin wannan abun ba, to fa wahala daga duniya ne har lahira.
Mutum ya sha wahala a duniya, ya sha wahala a kabari, kuma ya tashi cikin wahala, kuma ya je ya sake tarkar wata wahalar da duk tafi waɗannan. To kaga wannan yayi asara zuwa duniya, khasirar duniya wal akhirah, zalika huwa al-khusran al-mubin. Ya ƴan uwa, rayuwar da muke rayuwa a cikin ta a yau rayuwa ce wacce take mai ban takaici. Rayuwa ce wacce take dukkan mai hankali da tunani ya kamata ya yi wa kansa da kansa faɗa, kuma ya dawo da hankalinsa jikinsa. Wanda kuma bai da hankalin ma bai da tunanin, to in kana da damar kai masa nasiha ka faɗakar da shi, ya kamata kai masa haka. Da yawan mutane yanzu ba abin da suke kallo a duniya sai ya zame mu samu abin duniya, idan su ya rufe. Mai kuɗi ya dage sai ya sake yin kuɗi, talaka ya dage sai ya yi kuɗi, ‘ya'ya sun dage sai sun yi kuɗi, iyaye sun dage sai sun yi kuɗi, maza sai sun yi kuɗi, mata sai sun yi kuɗi, kowa sai ya yi kuɗi. Kuma a cikin cewa sai na yi kuɗin nan babu wata ƙa'ida ko wata doka da za ka kiyaye. Kawai in ka ji mutane suna halal shine abin da ya shigo hannunsu. Alhalalu ma halla fi yadika. Shi yasa da yawa daga cikin mutane a yau idan suka ga wata hada-hada ta tunkaro su wacce za su samu kuɗi, kuma suka tabbatar a cikinta akwai wani abu na saɓon Allah, ba sa so su tambayi malamai, ba ma sa so a yi musu wannan fatawar. Wata baiwa Allah ta kira ni ta ce, malam, wani business za mu yi, za mu samu kuɗi, amma na tabbatar a ciki babu kyau. Ta ce ni da wata ‘'yar uwata ce, nayi nayi da ita mu zo mu tambaye ka, ta ce ita ba ta so, ita in an gaya mun ma amsar ita ba za ta zo ta yi tambayar ba, kuma an faɗi amsar ma ita ka a gaya mata, saboda kawai ita sai ta yi kuɗin ko ta bala'i. Iyaye a yau ba abin da suke nuna wa ‘'ya'yansu a aikace sai kawai ku yi kuɗi ko ta wace hanya ce. Za ka ga wasu iyayen suna jin nauyin su fito su ce da ɗansu, je ka ka nemo kuɗi ko ta halin ƙaƙa. Ba za su faɗi haka bilisanil maƙali ba, amma bilisanil hali kamar haka suke nuna wa ɗansu. Abokinka ne za ka ga yana sata ko yana yin wata sana'a ta ba daidai ba, ƙila yana sai da ƙwaya, amma sai ka ji iyaye suna cewa yanzu kai ba za ka yi zuciya ba ka zama kamar wani. Abin nufi kai ma ka rinka kawo kuɗi gida. Ba ruwansu da me wace sana'ar aka yi aka kawo kuɗin gida. Shi yasa a yau za ka sha mamaki, iyaye sun koma su suke ɓoye ‘ya'yansu masu laifi saboda suna kawo musu return. Idan yarinya ce take karuwanci, iyayenta suna je ki Allah ya miki albarka. Idan yaro ne yana sai da ƙwaya, ana Allah ya maka albarka, ɗan albarka. Ai ka gama a tamfar da ya siyo min. Ba fa wai ba a san me yake yi ba, an sani. Wata mata ta kira ni, ta ce malam, tana kuka, ta ce iyayenmu ne su suka haife mu, ni da ƙanwata, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. To amma ita ƙanwatawa tana auren mai hali, ni kuma mijina talaka ne. Ta ce wallahi idan muka zo gida kar ka ga yadda ake haba-haba da ita da 'ya'yanta, ni kuma kar ka ga yadda ake wulaƙanta ni ake tozarta ni da 'ya'yana, saboda mu ba mu da me, ba mu da kuɗi. A 90s a baya, tun jamhuriya ta biyu, gwamnonin da suka shuɗe tun 90s, akwai wani gwamna a wata jiha daga cikin jihohin Najeriya. Yayansa yake gaya min wannan, ya ce malam, ƙanina ne wane, ya faɗi sunansa. Ya ce amma mahaifiyarmu ba fa tsufa ta yi irin tsufan nan tukub ba, ba tsufa ta yi ba, tana iya gane komai. A ƙa'ida kaga a gida irin na Hausa, gidan musulunci, gidan tarbiyya, idan za a yanke hukunci akan jirawa babba. Ya ce to kaga a ƙa'ida malami ne babba, duk abin da za a yi ni ya kamata a jira in zo in faɗi decision.
Ya ce wallahi idan na zo gidanmu za a ɗau wani mataki, sai babanmu ta ce ka jira sai yayanka ya zo. Ya ce to na sha tuna mata, sai na gane ba fa mantawa take ba, da gangan ne, saƙo ne. In ce baba ni ne fa babba. Ma'ana kai ne babba a shekaru kawai, amma shi kuma shi ne babba a me? A kuɗi. Na taɓa jin wani mai raha da sunan wa'azi yana cewa in kai talaka ne a gidanku sai a sa wa yarinyarka ranar aure, sai ka zo kawai sai ka zo ka tarar ana taro a gidanku, in ka ce na me, a ce auren yarka ake. In ka tada hankali za ka yi wata hayaniya sai su ce ku sa masa tuwo, kuma da ka ci ka ƙoshi shikenan. To daman hayaniyar ta mece ce? To wannan shine inda hankalinmu ya tattara ya tafi, amma kuma wallahi summa tallahi ba ƙaramin musiba bace da bala'i a gabanmu ba mu sani ba. Wani mai hikima ya ce ra'aytu an-nasa qad zahabu ila man indahu zahabu wa man la indahu zahabu fa anhu an-nasu qad zahabu. Ra'aytu an-nasa qad fadu ila man indahu al-fidda wa man la indahu fidda fa anhu an-nasu infaddu. Ra'aytu an-nasa qad malu ila man indahu malu wa man la indahu malu fa anhu an-nasu qad malu. Naga mutane sun tattara sun tafi ga wajen mai zinare, shine zahab, sai abin da ake kira da suna jinasi. Zahabu ila man indahu zahabu, kaga zahabu wancan na tafiya, zahabu wannan na zinare. Yace wa man la indahu zahabu, wanda bai da zinare, fa anhu an-nasu qad zahabu, mutane sun tafi sun bashi. Ra'aytu an-nasa qad fadu, na ga mutane sun ciccido sun taho sun kwaranyo ila man indahu fidda, ga wanda yake da azurfa. Wa man la indahu fidda, wanda ko bai da azurfa, fa anhu an-nasu infaddu, mutane sai su tarwatse su bashi. Ra'aytu an-nasa qad malu, na ga mutane sun karkato ila man indahu malu, ga wanda yake da kuɗi. Wa man la indahu malu, wanda bai da kuɗi, fa anhu an-nasu qad malu, mutane sai su tafi su bashi. Sheikh Abdul Hamid Kishk, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce annasu fi halatil iqbali kashajara, annasu min hawliha ma damati thamara, hatta idha raha anha, hatta idha raha anha. To na manta cikon baitin. A ƙarshe dai ya ce wa kallafuha tuqasil harra wal ghabara. Yace annasu, kaga mutane, fi halatil iqbali, wajen kaga suna haba-haba da kai, kashajara, kamar bishiya ce. Annasu, zaka ga mutane, min hauliha, sun yayyabe bishiya, ma damati samara, in tana da 'ya'ya. Hatta idza raha anha hamluha, idan 'ya'yan jikinta suka ƙare aka zabge su, in sarafu, sai mutane su gudu su bar bishiya. Wa khallafuha, su batta, tuqasil harra wal qabara, tana shan ƙurarta ita kadai da zafin rana. Wannan ita ce rayuwar da muke ciki. In baka da kuɗi kai ba mutum ba ne. Kowa sai yayi kuɗi ko ta halin ƙaƙa. Iyaye ba sa ganin ƙimar 'ya'yansu sai da kuɗi. Mabiya ba sa ganin ƙimar shugabanninsu sai sun ba su kuɗi. Ba a zumunci sai da kuɗi. To ina muka dosa? To mu koma cikin hayyacinmu. Duk lokacin da hankali ya tattara ya koma kan abin duniya, da shi ake zumunta, da shi ake abota, da shi ake ƙauna. An babu shi babu zumunci, babu ƙauna, babu abota, to wallahi al'umma ta tunkari halaka. Abin da zai faru shine Allah zai cicciɗo kuɗin, zai antayo su, amma manufarsa shine dan ya halakar da mutane. Zai mana tarkon ɓera. Kun ga ɓera ana so a kama shi sai a sa masa me? Kifi. Ba so ake ɓera ya ci kifi ya ji daɗi ba, halaka shi ake so a yi. Wannan ita ce ka'idar Allah. Wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha. A wata ƙira'ar amarna mutrafiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawl fa dammarnaha tadmira. Ubangiji ya ce idan muna so mu halakar da mutane to sai mu antayo musu wadata, ko sai mu bawa kuɗi balo a cikinsu, ya zama kowa hankalinsa ya tattara ya tafi kan kuɗi.
Yaki halal yaki haram, ido ya rufe. Ubangiji madaukakin sarki ce sai su ta masha'a, saboda su kuɗi na daga cikin illarsu in babu tsoron Allah ga wanda ya same su, to fa ƙofar fasadi ta buɗe. Kalla innal insana la yadagha an ra'ahu istaghna. Dan adam yakan yi ɗagawa in ya ji aljihunsa da kuɗi. Shi yasa Allah idan yana son ka da alkhairi a wani lokaci sai ya hana ka kuɗi, sai a rinka ganin ka a sahun gaba saboda baka da kuɗi. Sai ka rinka azumin Litinin da Alhamis saboda baka da kuɗi. In an yi sujada sai ka daɗe kana ta addu'a saboda baka da kuɗi. Amma idan kuɗin suka samu, in ba a yi wasa ba, an daina ganin ka a masallaci kwata-kwata. Domin da yawa daga cikin mutane akwai wanda wannan ita ce ɗabi'arsu, suna bautawa Allah ne don ya biya musu buƙata, da ya biya buƙatar ba su ba shi. Wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf, fa in asabahu khairun itma'anna bihi, wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhi khasira ad-dunya wal akhirah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mal faqru akhsha alaikum, wallahi ba talauci nake jiya muku tsoro ba. Yaso da dama talauci ya fi kusa da imani, yaso da dama talauci ya fi sa ka shiga taitayinka. Ina faɗar wannan ina nanatawa, da yawan mutanen da baka gansu a sabon gari ba, a gidan rawa ba, a gidan gala ba, kuɗin shiga ne ba su da shi, ba tsoron Allah ba ne. Da yawa abin da bai yasa bai sha wuski ba, kuɗinta ne bai da shi, iya na lamurje yake da shi sai ya sha lamurje. Amma kuɗin suna ɗara na lamurje suka kai na shan sitawul, na shan wuski, na shan gulda, to ya daina shan lamurje. To kaga in Allah yana so ya tattali imanin ka sai ya tsayar da kai a kuɗin lamurje, kuɗin kunun zaƙi, kuɗin fiya wata. Amma kai kuma sai kai ta yunƙurin sai ka fita daga wannan ajin, sai ka tafi ajin gaba. An ce wata rana, ba sau ɗaya ba sau biyu, wannan labaran an sha faɗa su. Wani talaka mai tura kura yana shan wahala yana kaza, sai ya ga wani hamshakin mai kuɗi da mota mai numfashi, ya tsaya ya shafa ya shafa, ya haɗi yawo, ce Allah ina ma ka ba mu wannan. Aka ce mai kuɗin ya ce masa wannan baka sani ba, zaman ka a nan ya fi maka alheri. Abinda muka leƙo a nan na bala'i muka kasa dawowa baya, Allah kaɗai ya sani. Ban ce duka ba, amma akwai da yawa kuɗin da suke baka sha'awa, jinin mutum ake sha a same su. Wata rana wani abu ya kama ni, na je EFCC ta Lagos, headquarter EFCC. Lokacin shugaban ɗan jihar Kano ne, ni kuma na je jihar Lagos tafsiri. Da na je muka gaisa da shi, na fito sai na an fito da samari matasa 'yan Yahoo. Wayannan sun saci kuɗi kaza, wannan ya saci kuɗi kaza, wannan a akawun ɗinsa biliyoyin kuɗi ne, kwantattun kuɗi. To shine sai ɗaya daga cikin personal ma'aikatan EFCC yake bani labari. Na ce to waɗannan kuɗaɗen da yaran nan suke sata daga bankuna, su sata daga asusun mutane su zo su dai, to ya suke da su? Yace wallahi malam, abin da zai baka mamaki, sai aka kai ni wajen motoci, mota ɗaya sai ka ji mota miliyan 200, miliyan 300. Yace to duk a irin wannan motocin suke ƙarar da kuɗin mutane. Ka je kai shekara 40 kana neman kuɗi, yaro ya zo ya ƙware a waya ko a kwamfuta, ya shiga ɗaki ya zauna ya haɗa wasu lambobi ya ɗebe kuɗinka. Sai ya ce to malam, yanzu fa san duniyar yaran nan ya ma wuce wannan. Akwai wanda yayi Yahoo ɗin, yayi Yahoo ɗin, yanzu kuɗin da yake samu ta Yahoo ɗin har ma ba sa isarsa. Idan ya je hotel ko gidan rawa, giyar da ake sayarwa 5,000, shi zai ce 500,000 zai siye ta saboda alfahari, saboda ba kuɗinsa ba ne. Ya ce to malam ba wannan ba, sai ya gaya min wani sainin ba zan faɗa ba. Ya ce ka kalli wuyansu, duk wanda ka ga wannan hoton a jikin wuyansa ko a kafaɗarsa, shi ba ma kuɗin Yahoo ba ne, shi kuɗin juju ne. Shi kuɗin juju shine yadda samarinmu yau ta kai suna son su yi kuɗi ta kowane hali, ta kai mutum yana zuwa wajen matsafa ya sai da kansa da kansa, a ce masa to za a yi an siye ka, za a yi tsafi da kai, amma daga yau zuwa rana kaza za ka mutu. Ya ce na yadda.
To shikenan sai a ce masa to in dai kuɗi ne an gama, kullun ta duniya zaka samu miliyan 5, amma a ƙa'ida kar ta kwana a ranar zaka kashe ta. Daka ko bacci yake wannan miliyan 5 ɗin ya farka ya tuno ta, sai ya tashi ya nemi kashe ta. Kuma a kashe ta ba kyauta, ba sadaka, ba taimako. Dan wani kai ya ce to in kashe miliyan 5 ai mai sauƙi ne, ya tafi asibiti ma, to ba wannan a ciki. Ya zo ƙofar masallatai mana, ai akwai mabukata, ba wannan a ciki. Ya kashe ta ta hanyar ashararu. Da aka sai kaga ya je ya samu wata budurwa, ya ɗauki kuɗi masu nauyi ya bata. Saboda Allah Allah yake ya rabu da kuɗin, shi ma kuɗin bala'i. To yanzu irin wannan kuɗin kai da kake cikin talauci Allah ya rufa maka asiri baka leƙo su ba, ƙoƙari kake ka leƙo. Da shi yasa sai su ga irin waɗanda suka shiga wannan suka kai iya wuya suka ya zame musu alaƙaƙai da bala'i. In kana fatan su sai su ce maka a'a, ka dai zauna a inda kake. Shi yasa Allah ya ce wala tatamannaw ma faddalallahu bihi ba'dakum ala ba'd. Shi yasa lokacin da Ƙaruna yake fantamawa, fa kharaja ala qaumihi fi zinatihi, yayo hawa kilisa na isa da tinƙaho. Shi Ƙaruna almajirin Annabi Musa ne, da da shi ake dukkan wata gwagwarmayar addini, ɗan agajin Annabi Musa ne. Inna Ƙaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihi. Amma daga baya sai ya kuɗi, shikenan sai yake ganin su Musa ma ɓata lokaci suke yi, su ma da sun yi kuɗi ba za su yi wannan wa'azin ba. Su ma ka irin yadda zaka ƴan duniya suna kallon masu wa'azi, ai talauci ne, ai rashin aikin yi ne, ai kaza, ai kaza. Shine Allah ya ce wa atainahu minal kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allah la yuhibbul farihin. Akai tai masa wa'azi bai ji ba. To shine Allah ya ce wata rana sai ya fito da isa da tinƙaho, kuɗin sun samu, yanzu ana kashe su yadda aka ga dama, ana saba wa Allah, ana cin mutuncin addini. Yace yau za mu wuce ta majalisar Annabi Musa mu buɗa musu ƙura, mu buɗa musu hayaƙi. To shine ya zo ya wuce, ana majalisa ta Annabi Musa ta cika, ana wa'azi, ana karatu, sai Karuna ya zo da mutanensa suka wuce. Bayan ya gama wucewa ana kaɗe-kaɗe, ana bushe-bushe, ana raye-raye. Qala allazina yuriduna alhayata ad-dunya, sai wasu daga cikin ƴan majalisar Annabi Musa wanda har yanzu kwaɗayin abin duniya bai fita daga zuciyarsu ba, sai suka ce ya laita lana misla ma utiya Qarun innahu ladhu hazzin azim. Kai, ina ma dai su ma su zama ɗan Ƙaruna ba ni ba. Ma'ana sai suka yi buri ina ma su ma su zama kaza. Wanda wannan yana daga cikin haɗarin da muke ciki. Wani ɗan majalisa ya taɓa gaya mu, ya ce malam, yadda za ka san cewa ƙasar nan da wahala mu gyaru, ba wai ba zai yiwu ba, amma da wahala. In ka ce ba zai yiwu ba ka shiga gonar Allah. A'a, amma zai wahala. Ya ce saboda kaga mu ɗin nan da kuke ganin mu ɓarayi, haka ya faɗa, mu ɗin nan da kuke ganin mu ɓarayi, to wanda suke jiran mu mu fito su shigo sun fi mu yawa, kuma sun fi mu zuciyar sata. Yanzu matasa wanda su ne manyan gobe, burin da ke cikin zukatansu na son su samu dama su yi sata ya fi na gwamnoni, ya fi na shugabannin ƙasa, ya fi na 'yan majalisu, ya fi na kaza. To wannan yake nuna maka gobenmu sai ta fi yau ɗin mu muni, in dai haka zuciyarmu take. To shine waɗancan almajirai na Annabi Musa masu raunin imani suka ce ya laita lana misla ma utiya Qaruna, ina ma ni ma in zama gwamna dan in sata, ina ma ni ma in zama dan majalisa dan in sata, ina ma ni ma in zama sanata dan in sata. Innahu lazu hazin azim. Kai gwamna ya gama morewa, kai dan majalisa ya gama morewa, kai sanata ya gama morewa. To amma sai Allah ya ce qala allazina utul ilma, sai waɗanda suke da hankali da hangen nesa a cikinsu, masu ilimi, masu sanin cewa ba girin girin ba ta yi mai, ba farkon ba ƙarshen, sai suka ce wailakum, ku shiga taitayinku, a hirɗinku, wannan mummunan nufin da kuke da shi wallahi ba zai kai ku ga samun alheri ba. Domin yana daga cikin sharrin mummunan manufa, ko baka cimma abin da kake so din ba na mummunan manufar, to fa ka sani Allah sai ya hora ka da mummunan manufar.
Yanzu in kai fatan ina ma ka samu dama ka saci kuɗi, to a wajen Allah fa sunan ka wa? Ɓarawo mai jiran gado. Kamar yadda da za ka yi fatan ina ma in samu kuɗi in sadaka, to a wajen Allah sunanka mutumin kirki mai ladan sadaka. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Duk wanda aka aikata wani alkhairi sai yayi burin ina ma shi ma ya samu dama yayi, Allah zai bashi lada daidai da wanda yayi alherin. Haka duk wanda aka aikata wani sharri sai yayi burin ina ma shi ma ya samu dama yayi wannan sharrin, sai Allah ya ce da mala'iku ku haɗa shi da shi da wanda yayi sharrin duk ɗaya. Shi yasa Bahaushe ya ce fata nagari lamiri, domin fatanka nagari yakan dawo zuwa gare ka. In kyakkyawa ne ya dawo maka da alkhairi, in mummunan fata ne kuma ya dawo maka da sharri. To da haka dai masu ilimi da hangen nesa na cikin almajiran Annabi Musa sai suka kalli ‘yan tamore masu son a hole a gwangwaje, barayin zaune masu jiran barawan tsaye ya gifta su masu hau. Suka ce wailakum sawabullahi khairul liman amana wa amila salihan wa ma yulqaha illa sabirun. To ashe Ƙaruna lokacin da ake wannan tattaunawa wasu suna burin su zama shi, wasu suna cewa Allah ka raba mu da hali irin nasa, ashe ya kusa ma ya mutu, ba a sani ba. Shine Allah ya ce fa kasafna bihi wa bidarihi al-arda, muka sa ƙasa ta tsage da shi da gidansa suka shiga ciki ta haɗe su. To sai aka dawo mana da faifan abin da ya faru a jiya. Kamar yau ɗin nan Ƙaruna ya fita wannan rashin mutuncin, wasu suna burin ina ma su zama shi, wasu suna a'a kar fa ku yi fatan ku zama shi, domin ƙarshen duk mai irin wannan ba zai yi kyau ba. Kaga masu hankali sun san ina aka dosa. To bayan an gama da Ƙaruna sai Allah ya ce fa asbaha allazina tamannaw makanahu bil amsi. Sai ga waɗanda a jiya jiya suke cewa ina ma su zama Ƙaruna, su ma su gwangwaje su hole su more. Sai suka wayi gari suna cewa wai ka annallaha yabsutur rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir laula amanna Allahu alaina la khasafa bina, a wata qira'ar la khusifa bina, wai ka annahu la yuflihul kafirun. Ubangiji ya ce sai ga waɗanda suke fatan a jiya jiya a ce su zama su ne ɗan Ƙaruna, sun dawo suna cewa cap ashe Allah ya so mu, ashe mu ma da mun zama ɗan Ƙaruna da an haɗa mu da shi a cikin rami. Kai, to sau da dama Allah yakan hana ka abu in yana nufin ka da alkhairi. Ya ƴan uwa, duk lokacin da al'umma ta makance da san abin duniya, to a ƙarshe halaka ce take biyo bayanta. Shi yasa a wannan hadisi da manzo Allah yake faɗa cikin Sahih al-Bukhari da Muslim, ya ce mal faqru aksha alaikum, wallahi ba talauci na fi jiya muku tsoro ba. Yace walakin ni aksha alaikum an tubsata alaikum ad-dunya. Ni abin da nafi jiya muku tsoro shine duniyan nan ta zo ta sauƙaƙa gare ku, ta faɗaɗa gare ku, ta samu a gare ku. Kama busitat ala man kana qablakum, kamar yadda aka yalwata wanda suka gabace ku. Ma'ana duk al'ummomin da Allah ya halakar da su a baya, zaka ga sai da ya sa musu yunwar kuɗi, sai kuma ya sako musu kuɗin, shikenan sai su tafi, sai su faɗa rami, sai ya kife su. Da haka manzo Allah ya ce abin da nafi jiya muku tsoro shine kuɗi su yawaita gare ku, fatanafasuha, ku koma kuna rigegeniya da tserereniya wajen neman su. Kama tanafasuha, kamar yadda wanda suka gabace ku suka yi tserereniya da rigegeniya wajen neman abin duniya da makauniyar ido ko cikin makanta. Manzo Allah ya ce fatahalaku kama halaku, ko fatuhulikakum kama ahlakatkum, ƙarshe duniyar ta halakar da ku kamar yadda ta halakar da su. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, duk rintsi duk wuya, kada mu yadda mu rabu da Allah. Duk wahala, in dai kana da lafiya, to abin da zai fi maka muhimmanci shine imaninka, ba abin da zaka samu ba. Duk abin da zaka samu in zai raba ka da imaninka, wallahi ka rabu da shi, wallahi ka kiyaye shi. Domin dukiya da kuke gani tun ba a je lahira ba, a duniya kaɗai Allah ya gaya mana akwai halin da zaka shiga kana ji kana gani kuɗin ba za su tsinana maka komai ba a nan duniya. Ubangiji ya ce wa ma yughni anhu maluhu idza taradda.
Dukiyar mutum ba ta tsinana masa komai in ya shiga wahala. Akwai wahalar da in Allah ya turke ka da ita, wallahi kana ji kana gani kuɗin ba za su yi komai ba. Ga misalai nan da yawa. Yanzu ba ka da lafiya, sai Allah ya lalata ɗaya daga cikin ƙodarka ko duka ƙodojinka su mutu. Kuma ba wanda ya isa ya sayar maka da ƙoda, in ma ya sayar maka bai kuma isa ya baka lafiyar ta ba. Kana ji kana gani da kuɗin, sai kuma wani haɗari ya same ka, ƙila sai an yanke kafar, kuma shikenan dole. Kana ji kana gani da kuɗin, sai kuma wani bala'i ya sauka ga wani daga cikin iyalanka, kuma baka da yadda ka iya da shi. Kuɗin ba za su tsina komai ba. Ba wannan ba, yanzu mu kalli waɗanda suke kama mutane a daji suna karɓar kuɗin fansa. Waɗanda suka kama suke ba da labari a lokacin sanyi ko lokacin damuna suna cikin daji, ga kuɗin sun tara buhu-buhu, amma idan sanyi ya dame su kuɗin suke ƙonawa su ji ɗumi, suna ji suna gani. In ba haka ba mutuwa za su yi su ma. Ga kuɗin suna ji suna gani sun tara, amma kuma ba su isa su shigo gari su ci kuɗin ba. Wa ma yughni anhu maluhu iza taradda. To ballantana kuma a je lahira. Idan aka je lahira ga wuta gabanka, ga mala'ika mai tsaron wuta, ga siraɗi, ga ma'auni, zaka ji ɗan adam yana ma agana anni maliya, halaka anni sultaniya. Sai Ubangiji ya ce khuduhu fagullu, ya ce dukiyata bata amfana mun komai ba, mulkin nawa yau ya ƙare, kuma gani na kaskanta a gaban zatin Ubangiji, kuma babu bodyguard, babu escort, babu kaza, babu kaza, babu kaza. To da haka idan mutum yana da hankali da tunani, duk abin da zai raba shi da Allah ya fi komai haɗari a rayuwarsa. Shi yasa za mu ga matan farko, matayen sahabbai da tabi'ai, idan ana tsananin talauci da fatara, idan za su raka mazajensu ƙofar gida lokacin da za su tafi kasuwa ko za su tafi wajajen sana'a, sukan ce da su, ya kai bawan Allah, in ka je wajen nema, in ka samu halal ka kawo mana, in baka samu halal ba kar ka yadda ka kawo mana haram, domin yunwar duniya za mu iya jure mata, amma yunwar lahira fa a'a. Kaga mata na gari kenan, wanda su mijin suke so ba abin hannun mijin ba. Amma da yawan matan yanzu ba ruwanta, ko yanke kai kake yi, in dai za a ce kana da kuɗi, ita ba ruwanta. In dai za ka mutu ka ban mata ita da 'ya'yanta su fanta ba, kai kuma ka je kai ta amsa tambayoyi, wannan kai ta shafa. To ka ko kar ka yadda ka sha wahalar da za ka ji yadda wani daɗi, kai kuma ka je ka faɗa a cikin bala'i. In kai haka ba kai wa kanka adalci ba. To sannan Allah subhanahu wataala ya yi mana alƙawari, duk wahalar rayuwa da kuke gani ba daga kanmu aka fara ba, kuma ba a kanmu za a ƙare ba. Annabawa sun sha wahalar da mu ba za mu taɓa shan 1 bisa 10 wahalar da suka sha ba, kai 1 bisa ɗarinta ba. Nana Aisha ta ce a gidan Annabi sai ai wata 3 ba a ɗora tukunya ba, ko ta ɗan malele. Wata 3, kuma matansa 9 a lokacin. Kuma a matan nan 9 ba wacce ta taɓa yaji saboda ba a ci ba a gida. Amma a yau idan ba a ci ba kwana 1 2, mata sai ta yi yaji, da ta je wajen iyayenta sai a ce to aure ba ci, ya za a yi aure ba ci, amma fa ana aure ba sallah. Yanzu yarinya sai ta je wajen iyayenta ta ce mijinta baya sallah, a ce to ina ruwanki, kabarinki daban nasa daban. Amma ba ci, ba a aure ba ci a ƙasa Hausa. Wannan dina daga cikin abin da ya corruption ya shiga ko ina. Mun ɗauka corruption sai aikin gwamnati, amma har a gidajenmu corruption duk gashi nan. Ka fi son ɗanka wane saboda yana baka kuɗi, wane baka son sa saboda baya baka kuɗi. Corruption ne, corruption ne. Tun daga nan aka koya wa yara corruption. To shi yasa zaka ga mata a zamanin Annabi ba a kashe aure saboda me? Saboda talaucin miji. Kuma bari in ba ku satar amsa, iyayen mata da kuma su kansu matan, duk macen da ta guji namiji dan talauci, to ƙarshe baya take koma, ba ta gaba. Macen duk da ta kashe aurenta wai saboda talaucin mijinta, ba wai mugunta ba, akwai mijin da yana da kuɗi amma mugu ne, to wannan daban. Amma bayi da kuɗi, tsakaninsa da Allah yana ƙoƙarin ya kawo abin da za a ci a gida, babu ce, sai kika guje shi dan shi, to wallahi ba da wuya ki sake samun kamar sa. Baya zaki ta yi, shi kuma zai wahala baki ga Allah ya masa arziki ba.
Ƙarshe kuma sai kin dawo kina neman sa kuma ya ƙi. Saboda duk mutumin da ka ƙi shi dan talauci, sai ya samu kuɗi sai ka taho, to ya san ƙarya kake, ba shi kake so ba, kuɗin kake so. To daga nan kuma kun ɗaura da wulaƙancinsa. To da haka iyayen mata, ku ji tsoron Allah, kar ku kashe auren ƴaƴayenku saboda ƙuncin rayuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yarsa ta kawo masa kukan talaucin gidan miji da wahalar gidan miji. Tace a taimaka masa, ta zo ma da mijin dan kar ta zo ita kadai a ga kamar ƙara ta kawo. Mijin ne ma ya bata shawara, zo ga babanki can, duniya ta samu, mu je ko zai san mana wani abu. Manzo Allah ya ce, ba na gaya muku abin da yafi in ba ku bawa ba? Tarbiya kenan. Yace to idan kun je za ku kwanta bacci, ku rinka subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 34, wannan yafi muku bawa duk da zan ba ku. Malamai suka ce wannan zikirin yana yaye talauci. Wannan zikirin musamman ga masu sana'a ta ƙarfi ya fi ka sha gadagi, ya fi ka sha daga. Domin wani ya je ya yi aikin wahala kuma zai zo ya sha wata ƙwaya wai ta hutar da shi. Ba za ta hutar da kai ba, ƙarfinka take daɗa ragewa, cutarka take yi. To amma shi wannan zikirin yana sa komin ƙanƙanta albashinka Allah zai sa masa albarka, zai rinka isarka. Sannan duk wahalar da kake sha a wajen aiki, in ka zo ka kwanta, in dai kai subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 35, to zaka tashi garau ba tare da ka sha wata ƙwaya ba. Sai ka ji ƙarfinka na gobe ya fi na jiya. To da haka ya ƴan uwa masu albarka, ina wa kaina da mu baki ɗaya nasiha na mu dawo kan fiɗiranmu mai kyau, mu dawo kan koyarwar addininmu. Mu sani kuɗi ba komai ba ne, ƙima da addini sun fi kuɗi. Manzo Allah ya buga misalai a wajaje da dama, ba mu da lokaci, amma da mun yi ta kawowa. Imani ya fi kuɗi, tarbiyya ta fi kuɗi, mutunci ya fi kuɗi, sanin ya kamata ya fi kuɗi. Akwai abubuwan da kuɗi baya iya siyar su. Da haka kada mu yadda mu makance irin yadda duniya kowa ya makance wajen neman abin duniya. A ƙarshe za mu faɗa cikin da na sani, a ƙarshe za mu faɗa cikin nadama. Mu riƙe addininmu, babu wata wahala wacce take ɗorewa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin wahayin da Allah ya masa, Ubangiji ya masa alƙawari, inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. Duk inda ake cikin wahala to sauƙi zai zo, duk inda ake cikin wahala to sauƙi zai zo. An faɗi usur biyu, yusur biyu, amma malamai suka ce usur ɗin ɗaya ne, yusur ɗin biyu ne. Domin a ƙa'ida shine duk inda aka kawo kalma da ma'arifa aka maimaita ta da ma'arifa to ɗaya ce. Shine al-ma'rifatu idza takarrarat tawahhadat. Ka'ida ce ita ma'arifa in ta maimaitu to ɗaya ce. Wan nakiratu idza takarrarat tajaddadat. Ita kuma nakira in ta maimaitu to biyu ce. Yusur yusur an kawo shi nakira sau biyu, to yusurun farko daban, yusurun biyu daban. Da haka kamar Allah yana ce mana wahala ɗaya ce, daɗi kuma biyu ne. Shi yasa Abdullahi dan Abbas ya ce lan yaghliba usrun yusraini, ba yadda kwa za a yi wahala ɗaya ta rinjayi ƙarfi biyu, sauƙi biyu, saboda sarkin yawa ya fi me sarkin ƙarfi. To amma mu zata wa Allah alkhairi, mu zata wa Allah alkhairi. Yanzu wani yana ganin shikenan mun shiga uku, mun lalace, shikenan yanzu kan sai dai mu mutu. Shike a'a. Masu hikima suka ce wala rubba nazilatun yadiqu biha alfata zar'an wa inda Allah minha almakhraj daqat falamma tahkamat halaqatuha furijat wa kana yazunnuha la tafraju. Shi Allah baya nuna ikonsa sai dabarar ɗan adam ta ƙare, sai ka buga ka buga ka rasa, to in kai wa Allah saranda a lokacin zai nuna maka shine Allah. Ku ga Annabi Musa sai da ya taho gaba kura baya siyaki, gaba ga teku baya ga Fir'auna. Falamma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdi. Rana zafi inuwa kuna, gwamnati ta cire subsidy, 'yan kasuwa sun ɗaga farashi, kowa mugu ne, kowa azzalimi ne. Amma shi ɗan kasuwa yana ganin zaluncin gwamnati shine kawai zalunci.
Shi ya ɗaga nasa farashin, shi ba zalunci ba ne, shi ai kasuwanci ne. To shi a kasuwanci babu sauƙaƙawa ne? To duk da haka mu talakawa mu nemi mafita a wajen Allah. Fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin wala taj'alu ma Allah ilahan akhar inni lakum minhu nadhirun mubin. Mafi girman abin da za mu riƙa a matsayin guzuri wanda za mu fuskanci Allah da shi ya saurare mu, ya ji kanmu, ya tausaya mana, shine tauhidin Allah, kaɗaita Allah, mu guji shirka. Amma muna cikin baƙin talauci, ƙuncin rayuwa, kuma muna shirka ga Allah, to wallahi shirkar tafi bala'i, domin ita take jawo duk abin da yake faruwa, duk abin da yake faruwa. To amma duk wahalar da zaka sha ta duniya, in dai kana da imani, in dai tsakaninka da Allah yana da kyau, to abu ne mai sauƙi. Allah ka ba mu mafita cikin dukkanin kunci da wahalar rayuwa. Allah dukkanin rintsi ka bar mu mu zama naka. Allah ka sauƙaƙa mana. Shugabanninmu Allah ka sanya tausayi a zukatansu. Mu ma talakawan Allah ka sanya tausayi a zukatanmu. Allah ka yaye mana dukkanin abin da yake yafi ƙarfinmu na kuncin rayuwa da musibu da cututtuka. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Waɗannan ma'aurata Allah ka sanya musu albarka. Allah ka ba su zama lafiya, ka ba su zuri'a ɗayyiba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi. Abinda malam ya gabatar mana, Allah ya sanya shi a mizani na hasanatu nasa. Sannan mu kuma dukkan abubuwan da muka ji, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon aiki da su. Duba da yanayin lokaci ga ya ja, a gurguje ajandar mu ko ce abu biyu zuwa uku ya rage mana. Abu na farko shine akwai ɗan uwa Malam Suleiman, za mu ɗan ba shi minti 2 ko 3 don tofa albarkacin bakinsa a wannan guri mai albarka. Sannan ina ganin daga ƙarshe kuma mu kirayi ango ya zo ya jawabin godiya ga 'yan uwa da kuma malam baki ɗaya. Fatan Allah ya dace da mu. Malam Suleiman, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا النبينا وأشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ba zo wurin nan da zan ce komai ba, na zo in saurari babban malamin, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya albarkaci zuriya. Kuma mai masaukin baki, shugabana a Malam Musa Umar Musa a Tamburawi, abokin da'awa, sai ya ɗora min wani dutse mai nauyi, gashi a kusa da ni kuma gani a gaban malami na. To ƴaƴan uwa, a farko malam a wannan lakta tasa ya ce daga ina muke, ina za mu je, don me aka yi mu. To muka dunkule ga baki ɗaya, ni dai a ta fahimtar kuma ya kamata ya zama cewa Allah subhanahu wataala ya gaya mana a dunkule a wata sura babba, amma muna ganin ta karama. Allah subhanahu wataala ke cewa wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. To gaba ɗaya dukkan wani ɗan adam Allah sai da ya rantsi da ainihin zamani ko lokaci, sannan ce innal insan, da ni da kai da kowa. Allah madaukakin sai ya ce cewa ina ɗan adam yana cikin asara. Sai Allah ya ce illal ladina amanu wa amilus salihati. To idan muka koma baitocin da malai ya buɗe mana su na ainihin Imam Nawawi, to zai ƙara haska maka wannan aya. Imam Shafi'i rahimahullah yake cewa ko da Allah subhanahu wataala bai saukar da komai ba na Alƙur'ani, sai iya kaɗai wannan sura lakafanta ta isa. Sannan kuma mu koma abinda malai yake haska mana magana daga ina muke, ina za mu je. Allah yake cewa hal ata alal insani hina min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura inna khalaqal insana min nutfatin amshajin nabtali faj'alnahu sami'an basira. Karshe dai ka duba imma shakira wa imma kafura, ko dai ka gode Allah ko ka san ya zaki. Sannan kuma Allah ya gaya mana cikin suratul Balad wa hadainahu najdain. So wannan shi dan abin da zan yi Allah ga a gaban wannan babban malami. Wallahi da gaske nake, abin da zai koyi na kasan dutse aka dora mani dan dai Malam Musa ne ya umarce ni.
Amma kawai da abin da na fa'idanta da shi, Allah ya saka mana da alkhairi, Allah maɗaukakin sarki ya albarkaci zuriya, Allah ya ƙara nisan kwana, Allah maɗaukakin sarki ya sanya muna alfahari da rayuwar su malam. Zala ke faɗi ke cewa khairul hayat man tsala umruhu wa hasana amaluhu. So wallahi muna alfahari da malaman nan wajen da'awa da suke, wani shine yake faranta mana rai. Sun muka waye gari sai mu ji kamar mun mallaki wani abu. Allah ya saka da alkhairi. Allah maka suke bai da malam gida lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To Malam Suleiman, Allah ya saka da alkhairi. A guje kai tsaye zan kirawo ango ko wakilta, amma dai za mu so a ce shi zai zo da kansa jawabin godiya ga 'yan uwa da kuma jawabin godiya ga malam a keɓance, sannan sai mai kitabu gumis, sai mu kirawo malamin mu, jagoran mu, a Malam Musa Umar Musa Tamburawi, a ƙarshe yi mana addu'a kuma ya kulle mana da ikon Allah. Da fatan malam Allah ya saka da alkhairi cikin abubuwan da aka gabatar mana.
Assalamu alaikum warahmatullah. Ina godiya wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan rana kuma wannan guri. Sannan ina godiya wa shi malam wanda ake masa laƙabi da Malam Magajin Malam, ma'ana Malam Lawan Abubakar Magajin Malam Ja'far Mahmud Adam, da ya baro uzurrukansa da irin yanayi na commitment da manyan malamai suke da shi, ya ba mu dama domin mu saurari kalmomi na zinare daga bakinsa. Malam, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sannan muna godiya ga malamanmu da suka ba da gudunmawa ta kowace fuska domin ganin wannan al'amari ya tsaru a haka kuma ya faru a haka. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sannan muna godiya ga manyan baƙi wanda ga su nan za ku gansu akan kujeru. A iyayen gari ne, iyayenmu ne, kakanninmu ne, sun ba da gudunmawa a cikin rayuwarmu. Allah ya saka musu da alkhairi. Muna godiya ga shi kansa gwamnatin masallaci da ya tsaya tsayin daka da fafutuka da duk wata abin da zai yiwu na ɓangaren sun ga cewa abin nan ya tabbata cikin aminci. Su ma muna godiya a gare su, Allah ya saka musu da alkhairi. Muna godiya ga su kansu ɗaliban majalisi da suka tsaya su ma tsayin daka da faɗi tashinsu domin tabbatuwar wannan abu. Muna godiya, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan muna godiya ga dukkan wanda Allah ya bashi ikon zuwa wannan guri da kuma wanda uzurruka suka hana su zuwa. Muna godiya, Allah ya saka kowa da alkhairi. Ubangiji Allah ya mai da kowa gida lafiya. Ubangiji Allah ya mai da kowa gida lafiya. Na gode, na gode. Da ƙarshe zan faɗi kamar yadda manzon Allah ya ce, duk wanda ya kyautata maka, ya yi maka abin alkhairi, ka ce masa jazakumullahu khaira. Ina ƙara maimaitawa, jazakumullahu khaira, jazakumullahu khaira. Malam, Allah mai da gida lafiya.
Wani ce mai wa yan baya addu'a ba, nace to a ɗimi yake ne yanzu kan tiriri yake yi. To malam, Allah ya saka da alkhairi. Malam Yusuf, muna godiya. A ƙarshe za mu kirawo malam dan ya yi mana jawabin godiya na ƙarshe ga iyayenmu da suka halarci wannan guri, sannan kuma ya jaddada godiyarsa ga malam. Da fatan muna daɗa roƙo a wasu lokuta, musamman dai ni wannan roƙo nake yi a gurin malam, in roƙo mana malam, tunda kai tsaye ba zan ce zan roƙo ba ne. Ina daɗa miƙa wannan ƙoƙon bara har ga Allah, muna neman wata rana malam a keɓance mana mumbarin nan da sallah ko da so ɗaya ne a wasu lokuta. Muna roƙon wannan, duk da dai na ce zan miƙa malam, amma dai muna roƙon a zo a ni'imta mu da wata rana a yi mana huɗuba ta sallah a wannan gari namu mai albarka. Malam Musa, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، ولا عدوان إلا على الظالمين، Abin da ya sa na so a ce ban riƙe lasifika ba, duba da akwai dan tabbatarwa da malam cewa akwai masu farin ciki da shi da yawa, wanda ni ko da yaushe muna tare, ko in ce lokaci bayan lokaci muna yawan haɗuwa. Har ga Allah, malam, ka faranta wa mutane da ka amsa kiranmu, yadda ka faranta zukatan mutanen da suke wannan guri, Allah ya faranta maka. Allah ya kyautata zuriyarka. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da wannan ladan zumunci da kai a cikin kyawawan ayyukanka. Kamar yadda ba zan sauka daga wannan bigire ba sai na yi addu'a ga iyayenmu, alhamdulillahi, da yayinmu da wasu shugabanni daga cikin wannan gari, ga babanmu a wazirin Tamburawa da kuma mai girma dagaci. Muna fata Allah ta'ala ya ba shi lafiya, ya ɗorar da shi akan adalci da kulawa da talakawansa a wannan gari. Kamar yadda aminansa, alhamdulillahi, ga su Alhaji Aminu babanmu, ga yayinmu irin su Malam Lawan da iyayenmu su Alhaji Muhammad da dai sauransu da Alhaji Sani. Muna roƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala, yadda suka amsa gayyatar mu suka zo domin shaida wannan al'amari, Allah ta'ala ya sa mu da su mu haɗu a gidan aljanna. Allah ta'ala ya tabbatar mana da ladan wannan al'amari da muka haɗu a kan shi. Allah, yadda muka haɗu a nan, Allah ka haɗa mu a Darus Salam. Allah ka tabbatar da mu akan bin tafarkin manzon tsira, annabin rahama, sallallahu alaihi wasallam. Allahumma hadina fi man hadaita, wa afina fi man afaita, wa tawallana fi man tawallaita, wa barik lana fi ma ataita, wa qina wasrif anna sharra ma qadaita, fa innaka taqdi wa la yuqda alayka, innahu la yuzillu man walaita wa la yu'izzu man adaita, tabarakta rabbana wa ta'alaita, la manja wa la malja minka illa ilayka. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.